Gari ya waye.
To, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Mu ne muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, inda mun shirya domin kawo muku shirye-shiryenmu wanda muka tanadar muku a daidai wannan lokaci tare da Maryama 'yar ƙauye.
A'a dai.
A to, ya zan ce miki?
A gyara dai.
A to,
Dama kowa ɗan ƙauye ne, amma kuma dai.
To, Maryamu, me zan ce?
A to, sai 'yar gayu haka ko wani abu dai yanda suke faɗa.
Shi ne ai, sai ki faɗa da kanki mana. Yar gayu. To shi kenan.
Yanda su Mustapha suke faɗa.
Maryamu. To shi kenan, 'yar gayu, Maryamu 'yar gayu.
Yawwa, to shine ai.
Barkanki da shigowa, ya gida?
Alhamdulillah.
Wannan kamar na ga kin shirya ɗazu, na ga kin shigo da atamfofi daban-daban, kamar kina da biki ko? After this Friday. Ba kwa gajiya da anko.
Ana fa biki fa. To ya za a yi? Aikin san da an yi sallah sai a yi ta biki, a yi ta biki, kuma gashi dai kamar ma ba a kwashe min.
Sai bukukuwa daban-daban ai ta yi.
Sai ƙara yawa miki.
Kamar ko ba a kwashewa ko?
Gashi ana ta bikin kuma ana ta auren.
Kuma kaman ba a kwashewa. Kin san ana ta biki. You understand ba? Amma kuma akwai abin da ya kamata a ce especially matasa singles su sani. It's not all about, kada su zama kamar pressure a zo a yi biki. Na san bukukuwa da dama da aka yi da it's under pressure. Ba a son a yi biki. Akwai wani post da na yi da mutane suka yi mun ca. Na ce a matsayinka namiji, kar ka yi aure saboda ita tana son bikin ne, ba auren ba.
Ba auren ba.
Eh, ka tabbatar kai take so, ba wannan ɗin bikin ba.
Tabbas.
Akwai bambanci.
Akwai bambanci.
So kada ka bar wannan shagulgulan bikin ya ɗauke maka hankali, ka ce ai biki ake so. Ita mace dama is like that naturally, amma look, ka yi finding out asalin kai take so ko kuma kawai shagalin bikin kawai ake so.
Bikin ne. Ka a so a gama shan shagalin biki kuma a zo a yi ta fama. Wannan da gaske ne, musamman mu mata.
Gaskiya, of course, sosai, sosai.
Gaskiya musamman mu mata an fi samun wannan problem daga gurin mu. Zaki ga kawai we are all about the wedding. Kawai ya za a yi in aka fara shirya biki, aka fara za a yi kaza, wata ma in kai ka mata canceling wani event za ta iya fasa aurenka.
Sosai. To ai abin da ya sa ne, na san wani biki da aka taba canceling akan kamar wajen event center, wajen event, ita ta ce wa gaskiya ita family ta suna da yawa, saboda haka babban event za a karɓa. So ina ta mata magana, na ce it's not all about the event. Ni na zo na je biki da na tsaya a tsaye har through hot through haka gama bikin.
To.
Ba wai zama dole sai na je biki na ci abinci ko kuma na zauna an bani VIP treatment ba. Biki kike so, shagalin biki kike so, ko kuma auren na kike so? Ta ce da Umma, idan ba zai yi bikin nan a wannan event, wallahi na fasa.
Kin ji ko?
Kuma haka aka fasa bikin.
Kin ji ko?
So at times maza ya kamata su duba, eh, shin bikin kike so, shagalin bikin ke so, ko kuma a'a shi zaman auren Two different things.
Ko kuma auren ne da kike so ki kuma. Wallahi tallahi taron nan maka gama tara mutane, ka gama ciyar da su, ka gama kashe kuɗin ka dai, ba burge su za ka yi ba. Allah sai an ce ka yi wani abu.
To ai ba perfect biki.
Sai an ce wani abu ya faru a bikin.
Babu ko an zo da kai akan horse, akwai wanda yayi kafin kai.
Wallahi kam.
Ko ran kafa aka zuba daga gidanki har inda aka yi shagalin bikin nan, akwai wanda ya taba yi.
Wallahi an yi before you.
So babu perfect biki. In ke je biki baki ci abinci ba, in ka je ka ci abinci, in ka fito ba dole sai an yi condemn biki. Za a ce wani kamera bai ɗauka sosai ba, ya shiga ta bai daidai ba, namiji me yasa baya dariya, ita bai yasa ba ta yi kwalliya.
Abincin bai yi daɗi ba. Haka dai zantuttuka iri iri iri.
Different kind of things.
So ki je ma ki gama sa mijin ki ya gama kashe kuɗin da zai zo ya dan taimaka miki da shi a gida, ki gama kashe, a gama kashe kashen kuɗin nan, masoya da makiya duk su zo su ci su tashi su tafi.
Daga baya
Allah! Sai ki ga an zo kuma an shiga reality din ba kanta.
Kuma fa da gaske ne. Babu.
Shi namijin obviously da kuɗin shi za a yi wannan.
Komai an kashe. Wani har loan zai karɓa fa ya aure.
Kin ga kuɗin shi ya ƙare.
Wani har loan yake karɓa ya zo yi.
You see? Ni na gaya wa maza, an ce musu fa it's not about the wedding fa. In aka gama taron aka gama maka, Allah ya sanya alkai, ragowar na kai da mai tumatir ne.
Kowa, everybody kawai.
Wallahi an tafi an baka.
To Allah ya sa dai mu dace. Wanda suke shirye-shiryen biki, Allah ya ba da zaman lafiya, amma kuma a san me ya kai ka bikin nan, ka san me ya kai ka auren da zaka yi.
Amin, amin.
It's not all about the shagulgulan biki. It's good, but then ka san asalin assignment institution exactly ka shiga ibada ne kuma.
Tabbas ne. Ibada ne, a san cewa ibadar aka tafi.
So just be ready to drop your Allah ya sa dai mu dace.
To masu kallo, A daidai wannan gaba za mu tsallaka shirin namu na farkon fari wanda yake kasancewa na sports ne, wasanni da sauransu, inda kun san ma waye yake gabatarwa. Muhammad, gare ka idan ka shirya kai da bakin naka.
That's astonishing. Absolutely world class.
To masu kallo, barkanmu da shigowa fagen wasanni Ɗakin da muka saba zama da magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, musamman na nahiyar Turai, domin tsokaci akan ƙungiyoyin da suke goyon baya. Kuma a yau muna tare da ɗaya daga cikin magoyan bayan ƙungiyar nan da ta lashe kofin nan na Euro da kuma ɗaya ƙungiyar da ta lashe kofin zakarin, ko kuma in ce kajin nahiyar Turai, wato UEFA Champions League, amma fa ɓangaren mata, duk da ita ce ta zo ta biyu a gasar Premier, wato Arsenal kenan. Ibrahim London Boy da kuma Yusuf Dadinho na Tottenham. Barkanku da shigowa.
Muhammad, barka da wannan.
Wannan zama ne na taya juna murna. Ka taya shi murna, ya taya ka murna. Haka ne?
Miƙo hannu tun da ni ne mai gida.
Ya dai taya ni murna shi me
Mata na Arsenal sun ci Champions League.
Kaji, kaji.
Kofin kajin nahiyar Turai haka su ne?
A'a, ba haka ba ne. Matan Arsenal sun ci kofin Champions.
Matan Arsenal.
Eh.
To, Al'umma ce ai.
Kaji ai. Eh, To mu mata ne nan.
Ai mu gaba ɗaya muna girmama al'umma, muna girmama mata.
Mu nan mata ne.
Amma London wannan zaman
Ko da wani lokaci. Mata, ku goya mun baya saboda ina tare da ku.
To sai ka neme su su taya ka murna.
Ana neman agajin mata yau. Ana neman neman agajin mata a fagen wasanni.
Yawwa, ya nemi matan Yawwa, ya neme su amma
Ai su gane suna da mahimmanci, kuma sun ci kofi duk duniya, an tabbatar da cewa su ne na ɗaya yanzu a duniya.
Kaji ai. Yanzu su matan kace ne masu taya ka murna kenan. Ni ba Yawwa, taya ni murna amma da ka sa.
To, salamu alaikum. Ina taya ka murna, kai ma taya ni murna.
A sai dai ka jira matan da ka nema su taya kai su taya.
A to gaskiya ne kuma.
Yawwa.
Mata za su taya kamar na kila a shafukan sada zumunta idan an saka abin nan za mata ko kuma Asma'u ran da muka zana da ita a nan za ta wakilci su ta sai ta taya kamar na.
Kafin a je ko ina. To babu komai, babu komai. Tunda dai yayi
Amma kafin mu yi nisa lala, wai na ganka da riga amma ta Liverpool.
To.
Me ya faru?
To, Liverpool sun ci kofin gasar Premier.
Ka mi kauya?
Da suka ci kofin gasar Premier, a matsayina na babba, da lokaci lokaci na kan ci kofi. Ina da guda 13, ina goyon bayan su kamo Manchester a na 20, sai na goya musu baya. Sai suka taho 'yan Liverpool gungu guda, sun yi sati guda suna nema na a gida. Ranar suka tsince ni suka ce, ja kake so ko fara? Na ce farin alheri, sai suka danka mun in taya su murna.
London Boy.
Eh, Liverpool na taya ku.
Wannan ruwaya ga gane za mu bi sinadin ta mu sake tantance shi.
A'a, duk sun bani. Su suka ce in zaɓa saboda in taya su murna.
A'a, ban sani ba ko ƙyashin ƙyashin ɗin ƙwanƙwasa ƙofa ne. Akwai mazauna wannan guri wanda har sarauta mun yi wani, ba na so na ambaci suna, ka sani, ka san kanka ai. Shi ma tsohon dan wata ƙungiya ne kafin ya daka tsalle koma wata ƙungiya.
Da su duk suka haɗa baki da su na arewacin Najeriya fa gaba ɗaya fa suka haɗa baki suka ce, London Boy, bawan Allah, in duk abin da ka sa gaba ana samun nasara, tun da kai mana addu'a gashi Liverpool ta samu nasara, amma yanzu mu ajiye maganar Liverpool.
Dan tayi daɗi kenan. To, ga Tottenham.
ita ma mun taya su murna. Tottenham kaga dariya yake. Kofin da aka ci da magu-magu, kofin da aka ci da kokawa.
Ban gane magu-magu ba, Manchester suka ci fa.
Na 17 ne a gasar Premier yanzu. Mutumin da yake na 17 a gasar Premier, da an je 'yan wasan su duk da an magana ai muna da injury, sai su dankara wa 'yan wasan su allura. Kun je kuna sa wa 'yan wasan ku allura da magu-magu, ai da hukuma Shikenan, ka fito da bayani.
London wato da ƙwaya dai aka ci kofin nan, haka ne? Eh.
Da ƙwaya suka ci kofi. Yanzu banda an musu allura, me zai sa su iya ci?
Ka ƙyale shi yana ta zuba, ban sani ba.
Yo, me zai ce?
Sai ce in kai shi.
Ai ba zai taɓa sauka
Ka kai ni ina?
Tunda ai Ba za ma ka sauka ne, tsaya.
Zai za ka ni ba abin da zan sauka.
Tsaya. Wai kai da kake ta wannan maganar, abin da nake so ka gane anan, me kake so ka ce? Ni yanzu ba fa sa'an ka ba ne. Dama can tun ka a zo wannan gasar, ka ma zo a zo wasan ƙarshe, ba sa'an ka ba ne. Na gaya ma tun kwanaki. Ka samu ka fita.
A ina ne kake A ina ne kake ba sa'an kai da kai ko
ka ɗauko ka samu ka fita. Akan me ake tsaya? Akan me ake magana?
Yusuf, zaka dan yi min wani aiki da Allah.
To.
Ina so ka karanta min kamar ga wani sharhi da aka yi anan, masu kallo kuna gani, na kamar kofunan da aka ci, bana so na baka ne.
Waye zai wa zaka ba?
Yusuf ne zai karanta.
Ni ban da ido kenan?
A'a, ai akwai dalili.
Nan ba
Ai ba zai min adalci ba.
Akwai dalili. To zan karanta da kai.
Karanta da kanka. Ban
Karanta da kanka.
Ba ma kai da wuri.
yadda ba, ba zai min adalci ba.
Masu kallo, bari mu karanta. Masu kallo, nan wasu kwafa-kwafai ne.
In ka gama da kwafa-kwafa, Mamadu, ka ce da zai tafi relegation, Allah ya tsare shi.
To ka bar ni na karanta mana.
Mu je karanta mu.
Wasu kwafa-kwafai ne na ƙungiyoyin da suke a birnin London, manya-manya daga cikinsu, saboda akwai su da yawa. Akwai Chelsea, akwai Tottenham, akwai West Ham, sannan kuma akwai ɗaya wacce ba Ham ba, ita Arsenal ce.
Arsenal ce.
To a nan da Chelsea ita ce a saman jadawali, tana da kofin zakarin nahiyar Turai guda biyu.
Haka mun
Shekara ta 2012 da shekara ta 2021.
Mun ba su.
Sai kuma Europa irin na Tottenham, Chelsea ta ci a shekara ta 2013 da ta 2019. Sai kuma Cup Winners' Cup wanda Chelsea ta ci a 1971 da kuma 1998.
Haka.
Sannan kuma sai Super Cup wanda aka ci a 98 da kuma 2001. Tottenham, Europa nan ma dai ashe ba yau kuka saba ɗauka ba.
Na gaya mai, ai shi ya ba
Sun ci shi a 1972, 1984 da 2025, sannan kuma suna da Cup Winners' Cup su ma. Ban ga Arsenal ba, sai aka sake saukowa kan West Ham.
Su ma dai suna da shi ma kanshi wannan kofin. Shi ma suna da nasu wanda suka ci, amma ba Europa ba. Wancan na taron abin nan ko conference ne ko?
Conference.
Eh, suna da conference ɗinsu na shekara ta 2023, sai kuma Cup Winners. Amma aka zo Arsenal ita ce a ƙasan wannan, a wannan jadawalin da muke magana.
Ba ta da kofi ko tana da shi?
Tana da Cup Winners Cup. Shi wai ya ina Cup Winners Cup ne yake ne? Da ina Cup Winners
Wannan kofin bara.
Ka tambayi.
Bari ne
Kai ba lalle ba ne ka faɗa abin da ya kamata, saboda kana gani an ɗaura ma shi a can.
Ai ni mutum ne mai adalci.
Tsaya.
Ai mai adalci.
Wannan gasar da kace gani, an riga an sauke ta shekara ta 1999. Yanzu ka je ka duba, na baka wannan satar amsa, ka je ka duba za ka gani babu ita yanzu, ba ma a buƙata. Idan ku ana yin ta tana ina?
Ka san dalilin da yasa aka sauke ta?
Ka gani ma an Ba
Saukakken kofi.
Ka san dalilin da yasa aka sauke ta?
ni ma ina da shi guda Eh, amma to guda uku ba na son sa, ba na son
Shi ma yana da shi haka ne aka sauke. Duk aka sauke.
Guda biyu ne da ku za an soke biyu.
sa.
A'a, ai mu ba ma hukuma bane da za mu sauke.
An soke.
A sassoke.
A bani da kofin Turena. Kar a sauke mu.
Ai ba a yi ba ci lissafi yanzu, ba cikin
Ai tun da na ɗauka 1994 aka ga gaba ɗaya hankali na ya koma kan wannan kofin, zan ci kamar guda 15. Sai aka ce to a tsayi da shi, a tsayi da shi. Amma da duk sai na yi musu zarra.
Amma ba Dadino, me ya faru a gasar Premier?
Na'am. To.
Ina aka ja ƙara dama shi Postecoglou ya ce shekara ta biyu dama yake lashe kofi ko? To ya lashe, yaya ta ukun?
Eh, haka
Dan ya ce wai ko a fim in ana kallo series, in aka zo season 3 shi ya fito.
Ya fi
Kana ganin season 3 ɗin me yake nufi? Zaka mana tafsirin abin da yake nufi?
Eh, abin da yake nufi shine zai yi gyara. Kuma dama mun daɗe muna gaya masa gyaran shine musamman salon da yake bugawa a gasar Premier. Ita ma gasar Premier in ko ya kamata ka san wani irin salo ake buga, za ka ga counter attack ne, ba a hutawa, tafiya ake.
Da ba kallon wasannin kamar
To ba nan da ba da kanan yake ba, dole ka san daga Celtics yake, kuma kusan league din yana kusan iri ɗaya da can Scottish ɗin. Amma da ya zo salansa da yake amfani da shi gaskiya ya ba mu matsala sosai, tunda idan ya je yakan zo ya ritsa mutane a gida, ya dinga tabawa, ya dinga tabawa. Shi ma na kusa da ni ɗin ya sani na ritsa shi irin wannan rintsawar, daga ƙarshe shi a zo a ɗauki irin daga ɗaya zuwa Da ƙarshe
Ya ta karke bana ni ku da su suwaye suka ci wasu ne?
Ci su har sau huɗu a jere.
to ai duk wannan Sau nawa?
A wannan shekara?
Sau uku a jere.
Sau uku a jere.
Sau nawa muka haɗu? Sau nawa muka haɗu?
Mun haɗu da kai sau uku.
To a ina da ina?
Mun haɗu da kai gasar Premier gida da waje.
To sai kuma wane ɗin?
Sai wanda kake hari kuma Allah bai ba.
Wanne ne? Wanne ne? Wanne ne?
Wanne nake hari?
Eh?
Wanne yake hari?
Yana harin wata shekarar ta zo.
Shine, amma ni kaina na kasa tuna wanda wasa kuka haɗu da su. Kun haɗu ne a Kalin ko kun haɗu a FA Cup?
Premier kawai muka
Premier muka haɗu da su gida da waje. Duk na banke su.
A mafarki ka ƙara musu ɗaya kenan.
Kaga da sun faɗa relegation, da ni na taimaka waɗannan mutanen suka faɗa.
Ni da na faɗa relegation.
Babban baƙin ciki na da basu faɗa relegation ba, amma mutanen nan da sun faɗa relegation, ina mai tabbatar maka da cewa duk wanda yake mai ƙaunar ƙwallon ƙafa a faɗin duniya, har in dai zai iya zuwa ya same ni, to ko kuɗi na zai ƙare zan ringa bada kyauta.
To bari ka ga wani abu ɗaya da muka wani alfanu ban sani ba ko na anan ka san can mun karanta wani jadawali a kuɗaɗen da za a samu.
Saboda murna. Wani abu an karanta.
A baka karanta. Eh, to gashi na baka karanta.
Me yasa to?
A da bari ba shekara.
A yawan kuɗaɗe da aka samu a gasar Premier, waɗanda suka fi arzikin kuɗi a gasar Premier saboda yawan 'yan wasa da kyan 'yan wasa da iya taka leda, Arsenal su ne na ɗaya. Idan aka gangaro za su samu euro miliyan ne ko?
Eh, euro miliyan.
Euro miliyan 278. Sai Liverpool za su samu 277. Sai Manchester City na uku za su samu 234. Chelsea na huɗu za su samu 188. Manchester United, Allah sarki babban yaya, sannan ku da ƙoƙari.
A'a, babba ce yau.
To da na 20 ba ta ɗauka. Tottenham ita ce ta shida, za su samu 169. Wai duk mutumin da ya ci kofin Europa amma shine na shida a ƙarshe.
Ka taya shi murna, na yi haka ne da rarrashe shi saboda lokacin ya riga ya ƙare.
A ƙarshen
A taya shi murna, muna taya ka murna na samun
Muna taya ka
Mai kuɗi ka ce mai kuɗi, ana taya ka murna.
To muna taya ka murna ka samu kuɗi.
Mai kuɗi.
Mun gode ƙwarai da gaske da lokacin ku. Eh, London boy, mun gode.
Wannan zai kama ka.
Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a fagen wasanni na wannan lokaci. Yan Arsenal, ko babu komai kuna saman jadawalin samun kuɗi a gasar Premier. Wannan wani abin a taya ko murna ne. Kuma ga kofin cin na kajin nahiyar Turai, duk da ita kuma Tottenham ɓangare ɗaya tana da kofi mai daraja ta biyu a gasar Turai ta Europa. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da Musa a tara a mako mai zuwa domin ganin baƙin da za mu kasance tare da su. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai ɗora.
To masu kallon mu, shirin fagen wasanni kenan, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Ni fa ko Maryam, akwai lokacin da na ce ni sports ɗin nan ina son gan mata suna shiga ana dama da su. Akwai wata baiwa Allah da na sani, Like in ta fara abubuwan sport ɗin nan, ta fara yi ko sai na ce mata, "I don't understand." Ni na zauna ina kallo. Bare ba zan ɓoye miki, ni fa bacci nake. I'm telling you, sai ana serious match ba zan iya yin bacci.
Ni gaskiya ba ni da ƙarfin zuciyan da zan iya ɗauka, ina da kuka da sauransu nan aka fara su.
Na san yadda mutane suke La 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 la
Ba ko da yaushe gaskiya nake kallon nan ba gaskiya, abin sai mai ƙarfin zuciya wallahi.
Masu zuciya gaskiya. Allah dai ya bada sa'a, amma gaskiya sport yana daɗi dai, amma gaskiya mu kam ina ganin banda mu a cikin wannan abubuwan.
Maganan gaskiya. Amin ya rabbi. Gaskiya dai.
To masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na Fagen Nishaɗi. Yau kuma wani labari aka ɗauko mana? Idan kuna shirye, ga shirin nan na Fagen Nishaɗi.
Arijit Singh, lokaci kenan, kowa da nashi, domin kuwa idan ya ɗaga ka, ka ɗagu, idan kuma ya sauke ka, ka sauku. Domin kuwa a India in dai ana maganar mawaƙi, Arijit Singh shine yaro mai tashe a wannan lokacin, musamman ma yadda yake waƙa na kwantar da hankalin masoya gami da waɗanda suke son shi.
क्या प्यास है, क्या नशा इस प्यार का, मुझ पे सनम छाने लगा। तन्हाई में दिल यादें पिरोता है, क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है।
An haifi matashin a 25 ga watan Afrilu ta shekarar 1987 a Jiangji, Murshidabad, West Bengal ta ƙasar India. Mawaƙin ya taso da soyayyar waƙa tun yana yaro. Mahaifin mawaƙin mai suna Punjabi Sikh shi ma ya taka rawa sosai wajen ganin ɗan nasa ya samu dama a cikin masana'antar na Bollywood. Kuma an gano shi ne yana waƙa a gidan sinima, don kuwa lokacin mawaƙin ɗalibi ne inda yake karatu a jami'ar Kalyani. Amma hakan bai hana shi waƙa ba, don kuwa da gaske yake kuma yana so. Wanda a yanzu babu maganar wanda ake ciki da wajen Indiya kai har ma duniya baki ɗaya kamar Arijit. Jarumai da dama suna hawa waƙarsa domin kuwa zai samu mabiya ciki da wajen Indiya. Daga cikin waɗanda suka hau waƙoƙinsa akwai Shah Rukh Khan, Amir Khan, Abhishek, Saif Ali Khan da dai sauransu. Wani ɓangare na mahaifiyar mawaƙin mai suna Bengali Hindu, wacce ta fito daga Family Lahore, cewa take, "Na gode Allah, mafarkina ya tabbata, domin kuwa ba ni da wani buri face na ga ɗana yana waƙa, kuma hakan ya yiwu, alhamdulillah." A gaida mawaƙin 'yan soyayya wato Arijit Singh, sai wani makon in Allah ya kai mu.
To wani abun ma dai sai dai a shirin Fagen Nishaɗi ka ji abubuwa da yawa da yawa inda ranka ka sha kallo. Yau kuma Indiya muka tsallaka muka ɗauko Arijit, duk da dai ana jin waƙoƙinsa.
Inda rai za sha kallo. Ba laifi dai gaskiya.
Sun zagaye, ya wuce ƙasar sama. Yanzu ana jin waƙoƙinsa, waƙoƙin soyayya ne masu ratsa zuciya. Ko da baka jin yaren, kana sauraron yanayin tune ɗin ya sauka ya haɗu nan da sauransu, a yana making sense sosai ƙwarai da gaske.
Yadda kuma yadda abubuwan Wato shi ne Davido ɗin India kenan.
Eh, shi ne
India. Kin san gaskiya mawaƙan na gaskiya suna ƙoƙari, kuma kin san talent ne.
Ah, suna ƙoƙari.
Akwai wani abu da kamar talent ɗin waƙa da kuma acting. Like zaka ninga yi for years ba za ka yi blowing ba.
Sosai.
Amma waƙa ɗaya da za ka yi sai ka ga ya ɗaga ka.
Wallahi.
I'm telling you.
Ka yi clicking.
So masu irin wannan talent ɗin waƙoƙi mukan kawo su nan gidan, sai ta ba su advice, ku ci gaba. Ku ci gaba da yi, like don kawai kakka yi ɗaya ka ce wai a na gaji ba.
Ai bai karɓi ba, shikenan ka ci gaba.
Ka ci gaba, guda ɗaya kawai za ka yi da zai blowing ɗinka.
Wallahi sai yayi clicking.
Allah dai ya bada sa'a.
Amin ya rabbi. To a daidai wannan lokaci kuma TY Shaba yana jiran mu tare da bakonsa. Ku kasance tare da TY don ganin yau kuma wani tauraron ya kawo muku a cikin shirin nasa na Dandalin Taurari.
Haka muka saba a kullum, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari.
Wanda yake zuwa muku a daidai wani lokaci tare da ni naku Tiwa Shaban daga tashar Hausa ta Arewa 24. Idan har kuna biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood har ma da Nollywood, domin zaƙulo muku jarumai, masu shiryawa, masu ruwa da tsaki, mawaƙa da duk sauransu da dama. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokacin na yi babban kamu, domin a yau ina tare da babban mutum mai bawa gwamnan Kano shawara a ɓangaren ci gaban matasa da wasanni, Alhaji Honorable Sani Musa Danja. Ba sai na cika ku da surutu ba, kun san Sani Danja. Sani Danja ya ba da gudunmawa a harkokin fina-finai da siyasar da ke tafiya a cikin Najeriya gabaki ɗaya. Honorable, Dandalin Taurari na maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka da.
Dama dai tauraron ne, amma wannan ni kujerar ta musamman ce.
Ƙwarai.
Dan duk wanda ya ba mai zama akan wannan kujerar sai dai tauraro. Wanda kuma ya zauna har sai na ba shi hannu.
Yayi daidai.
You're welcome, sir.
Thank you very much.
Duk da cewar duniya ta san ka, amma wannan shine karo na farko da ka shigo cikin shirin Dandalin Taurari.
Gaskiya.
Yana da kyau mu ɗan yi waiwayi baya ko da dakika 30 ne.
To.
30 seconds. Wane ne Sani Musa Danja?
To, alhamdulillah. Jama'a, barkanku da. Sani Musa Danja zan iya cewa actor ne, producer ne, director ne, kuma ya daɗe a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Ba za mu iya cewa mu ne muka fara wannan wato Kannywood ba, amma zan iya cewa muna ɗaya daga cikin wanda muka hassasa ta sake samun wani dama, saboda a lokacinmu mun ɗauki abin kamar, me zan ce, mun ɗauki harkar wato bil haƙƙi da gaskiya, kuma idan ya rufe ko da kuɗi ko ba kuɗi, mu dai harkar muke so mu yi. A wanda ya ɗan samu saɓani da wasu da yawa daga ciki, wanda kawai an zo ne kawai a samu, ko in ce kuɗi, ba tare da duba wasu abubuwa na harkar bai da za ta ɗaukaka. Sai shi duk abin da kake, ko da kana samu, sai ka dinga inganta abin yadda kuma samun zai zamanto ya yawaita. Amma in ka rufe kanka kawai kuɗin kake kallo, to wataƙila ma hanyoyin da kake bi gaba ɗaya sai su toshe ma gaba.
Wasu za ka ga irinka waɗanda suka samu shekaru da dama a harkokin fina-finai, da damansu wasu suna da background na entertainment, wani kuma ba su da irin waɗannan background ɗin, da harkar ta zo ne suka tsanduma suka shiga. Ban sani ba, kana ɗaya daga cikin waɗanda suke da background na entertainment kafin shigowar ainihin fina-finan Hausa, ko kuma kai ma sai da harkar ta zo ka tsanduma ciki?
To, a gaskiya ni zan iya cewa already ina waƙoƙi already, na yi wato harka na fim tun a makaranta, ba wai sai da na zo wannan ne ba. So kamar lokacin ina FCE, akwai wato wani drama club da muke da shi, wanda a nan na yi tun kuma ina secondary school a nan Rumfa College, nan ma duk muna da irin, ina drama club, ina quiz club, ina dai duk irin wannan dai social gatherings ɗin, gaskiya yawanci irin ina cikinsu.
Nan ma an taɓa.
Sannan kuma akwai waƙoƙi da na yi tun ma kafin ma fim ya zo. Na yi waƙoƙi kafin in fara shiga harkar fim. Na yi waƙoƙi a kafafen wuraren abin nan kamar irin CCTV irin da dai sauransu dai haka, kafafen media na wancan lokacin.
Na fahimta.
Eh.
Za ka ga cewar duk mutumin da ka ga ya shiga cikin sana'a ya kuma jajirce, kamar yadda ka faɗa a baya, tunda kuka shigo cikin harkar nan kuna yin ta ne 100%.
Ƙwarai kuwa.
Tabbas ba za a rasa wata manufa ko wani buri da ake so a cimma a cikin harkar ba, shi ya ba da dama ake jajircewa. Wani irin buri kake da shi a cikin harkar fina-finai gabaki ɗaya da waƙoƙi?
To, na farko dai ni abin da ya kawo ni gaba ɗaya ma harkar shirin, ko kuma tun farko na fara yi, ba wani abu ba ne. Ni mutum ne mai ko da yaushe ina so in ga irin kamar environment ɗina ya ci gaba, local government ɗina ya ci gaba, jiha ta ci gaba, ko kuma in ce Najeriya gaba ɗaya ta ci gaba. Sannan kuma ni mutum ne mai ko da yaushe ina hangen a kaza da ake haka, to me yasa ba za a juya a yi a haka ba? Ina ganin a haka zai fi daidai. Ta ya zan zamanto ina ɗaya daga cikin mai ba da gudunmowa a cikin al'umma da zai kasance ya amfanar da mutane? Wannan shine burin da nake da shi tun.
Tun farko da na fara wannan harka, kuma shine burin da nake da shi har gobe. Shi yasa kowane fim zan yi, kowace waƙa zan yi, ba na yin ta sai ta taho da wani saƙo wanda a ciki zai zamanto kamar zan iya cewa kamar wani wa'azi ne ko kuma wani hannunka mai sanda ne ga wasu wanda suke wasu abubuwa mara kyau su gyara shi zuwa mai kyau, ko kuma wata faɗakarwa ko wani ankarewa ko wani abu da zai zo, ko wani abu da ya shafi lafiya ko wani abu da ya shafi zamantakewa da dai sauran abubuwa da suke damun Al'umma ƙwarai kam.
al'umma kenan. Kamar yadda ka faɗa tun a baya cewar waƙa ka fara yin ta har kafin ka zo cikin sana'ar fina-finai.
Ƙwarai.
Kenan kaga waƙa ka fara yi kafin fim.
Ƙwarai.
Bayan ka shigo harkar fim, ka haɗa waƙa da fim duka kana ja kana yi.
Ƙwarai.
Kuma kowanne ka kai iya bango, ka ja zaranka a kai.
Gaskiya.
Amma idan na tambaye ka tsakanin waƙa da fim, wanne fi soyuwa a cikin zuciyarka?
Na fi son waƙa gaskiya.
Me dalili?
Abin da ya sa na fi son waƙa, waƙa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka iya aika saƙo ba tare da sai ka haɗa da wane da wane da wasu mutane da yawa ba. Ka gane? Sannan kuma wani lokaci za ka iya fim na awa 3, waƙa cikin minti 5 sai ta tattara wannan saƙon na awa 3 ta aika shi kuma kowa ya ji kuma kowa ya gane. Sannan kuma banda wannan, ni naturally dama mutum ne mai son raye-raye a wancan lokaci, mutum ne mai son waƙa, mutum ne mai da dai sauran. To shi yasa waƙa sai tafi. In fact, waƙa ma na fara yi a duniya aka sani, kamar da na faɗa a CTV, aka samu wasu wanda suke marketing fina-finai suka ga ato yana da kyau in haɗo da wannan waƙa. To kuma da suka kama wannan tun kama a industry ma yayi ƙwari. So na zo na ga kamar to ni me ma zan samu a fim da dai sauransu. Yanayin abin ga abin da nake so ga kuma wannan ɗina. To kuma ina zaune sai na developing wani labari. So wannan labarin shi ya fara shi ya shi ya fara sa ni na fara ato wannan labarin if it will come to reality zai aika wasu saƙonni da yawa daman nake so ya kasance ya abin nan a zahiri.
Ya zama breakthrough kenan. Kowace tsakanin da waƙa da fim, kowanne kuɗin da take kawowa daban, inda ake morarta daban, bayan soyuwa a cikin zuciya.
Eh, gaskiya.
Tsakanin waƙa da fim za a ce wace tafi kawo alheri a tattare da kai?
Eh, a wancan lokacin gaskiya waƙa ce. Saboda waƙa abin da zan samu A wannan lokacin kuma gaba ɗaya suna ka, amma ya danganta yau, eh, saboda wani lokacin yau wani lokacin waƙa za ta iya fashewa, kaga kawai wani activity ɗaya ka samu.
A wannan lokacin kuma? Da wanda ka fi mai da ƙarfi a kai.
Na ko wani activity da aka yi kwanan nan, I think kawai just ko minti 5 ne a stage.
Shikenan.
Wani ɗan abin, I think I was paid 20 million. To kaga waƙa ce dole amma kuma ba wai rana ɗaya ba ne.
Gaskiya ne. Ba za a haɗa ba.
Mun yi wajen rehearsal na wajen 4 days, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi ɗinkuna, mun yi duk a cikin kuɗin. To amma dai in ka duba dai it's big.
Haka ne.
Fim kafin ka sami irin wannan kuɗin a cikin media, a sorry, ko a YouTube ne ko a kaza, yana da ɗan abu ne.
Ɗaukar lokaci.
So wani lokacin kuma za a iya kiran ka fim kuma a biya ka wasu abubuwa, ko ka samu a dalilin wannan fim ɗin ka samu wani alherin ma da ya fi miliyan.
Ina so na waiwayi baya kaɗan in koma. Kamfanin ku na Two Effect Empire kamfani ne wanda ya yi shura kuma ya samar da fina-finai kusan a tarihin rayuwar fim gaba ɗaya. In ka duba za ka ga kamfanin Two Effect Empire shine ya zamanantar da harkokin fina-finai, wanda har a wasu lokuta ake ganin cewar kamar zamanantarwar da ya yi ya taɓa tarbiyyar jama'a, musamman idan muka kalli wurin saka sutura ta ƙananan kaya da irin kawo zamani a cikin harkar. Me za ka ce akan wannan?
Ta ai shi kai ka san shi zamani kala biyu ne. Yau akwai zamani na ɓata tarbiyya, akwai kuma zamani na wato tura mutane su gane wasu abubuwa da ba su gane ba. To mu irin wanda muka yi na zamanantarwa ne don a samu ci gaba.
Na gane.
Ba zamanantarwa wai da zai kawo irin ƙananan kaya da dai sauran abin
Kamar zamanantarwa na samuwar sababbin kayan aiki na ci gaba haka kenan?
Ban da ma kayan aiki, ko da ma a misali, bari in baka misali, a lokacin da ake, I think muna ɗaya daga cikin wanda muka fara tafiya wasu ƙasashen muka yi shooting film. Kaga in ka duba ba wani abu ne, muna ƙoƙari ne a shigar da zamani domin me? Domin a ƙara bunƙasa masoya wanda suke wannan kallon. Muna ɗaya daga cikin wanda muka dinga ɗan jefa harshen Turanci a cikin fina-finanmu. Ba wai dan wai kawai ka nuna ko ka iya Turanci ba, a'a, muna yi ne saboda wanda da ba sa jin Hausa in suka fara watakila za su takura kansu Su ji Hausan.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci kaɗan, sha ruwa, da mun dawo shirin Dandalin Taurari sai tura. Masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari kuke kallo, inda muke tattaunawa da mai bawa gwamnan Kano shawara a ɓangaren ci gaban matasa da wasanni, Honorable Alhaji Sani Musa Danja. Jama'a, ku dakace mu. Jama'a, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu, muna tattaunawa ne da Alhaji Honorable Sani Musa Danja, mataimaki na musamman ko kuma ce mai bawa gwamnan Kano shawara a ɓangaren ci gaban matasa da wasanni. Honorable, bari dan karkato abin duba da irin hular da take kanka. Siyasa kenan ko ya dan shafa. Wasu sukan ce me yasa a matsayin ku na jarumai, wanda ku fuskar alƙibla al'umma ce mawaka, me yasa kuka tsanduma cikin harkokin siyasa? Me kuke nema?
To, wato kusan kamar abin da na gaya maka tun farko ya sa ne na shiga harkar ma wasannin da waƙa. Kullum ina so in ja hankalin mutane ne akan wani abu. To, a wannan ni ban shiga siyasa kamar da ra'ayi bari in shigo siyasa ba. Na shiga siyasa ne lokacin da muke samun tsangwama a Kano, lokacin mulkin Shekarau, da muka samu 'yan abubuwa dai haka dai suka faffaru. So a wannan lokacin aka nuna mana ƙiyayya, aka ma hana fim ɗin da dai sauransu. A wancan lokacin ɓangaren su Kwankwasiya, ɓangaren su PDP, su suke zuwa su ba mu kariya, su ba mu kaza, su ba mu kaza. So a wannan lokacin wa'annan suna ƙin mu, wa'annan suna son mu. Sai muga ato shikenan, mu ma bari mu ba da goyon baya ga waɗanda suke taimaka mana, waɗanda suka tsaye da mu, suka hana mu aikin mu, ma bari mu nuna ƙiyayya gare su. To ni da haka na fara siyasa.
Ka fara siyasa.
So ban shigo siyasa kawai a ni ma bari in je in zama ɗan siyasa.
Kusan lokuta da dama masana'antar shirya fina-finai ta Kano za ka ga kamar ba ta da alƙibla, duk da cewa ta tsinduma ko tana so ko ba ta so cikin al'amuran siyasa. Za ka ga sai dai lokacin da ɗan takara yake da buƙatar tallata haja shi, ya yi amfani da su wurin waƙe-waƙe da diramomi na musamman domin tallata haja. Amma da zarar an gama sai ka ga kenan ba a kuma tafiya da su. Ba ku taɓa tunanin cewa a samu wani ƙuduri, kundi a ƙungiyance da za a iya ba wa kowace irin gwamnati ba, a ce za mu goyi baya, amma ga abin da muke so a yama, ga irin abin da muke so a yi mana? Saboda kullum zaka ga ɗaiɗaiku ne suke samun kuɗin, ba masana'antar ba.
To, wato ita harkar siyasa kowa akwai da ya ɗauki harkar siyasa, amma mafi yawanci mutanen wanda suke harkar fim sun ɗauki harkar siyasa ne kawai ka je ka samu kuɗi kawai ka dawo. To amma ni gaskiya ba haka na ɗauki siyasa ba. Ni na ɗauki siyasa a matsayina na ɗan fim wanda talaka ne suka ba mu goyon baya, suka nuna mana soyayya, suke siyan abin da muke yi har muka kai inda muka kai. To duk inda za ka je kai making decision, sai ka yi making decision na inda talakawan nan suka fi yawa nan za ka bi. Kuma sai ka tabbatar da cewa ba wai kawai kai a zo a siye ka ba ne. In an siye ka, ko wanda za ka zaɓa zai yi mutane daɗi ko ba zai yi mutane daɗi, kai dai ka karɓi kuɗinka ka je ka sai da mutane ba. To ni yadda na ɗauki siyasa, na ɗauki siyasa focus ne, jajircewa ne, duba shugabanni wanda suke kishin talaka, duba shugabanni wanda suka damu da harkar talaka shine siyasa. Shi yasa a lokuta da yawa ni daga cikin 'yan fim ban zama kawai ka zo ka bani kuɗi yanzu in ma kaza ba. A'a, ni ne nake da ra'ayin kaina, ni ne nake bin wanda nake so.
Za ma ka iya ba kuɗi kenan.
Kwarai kan, na ma yi da yawa ma ba kuɗi. Inda nake har na kawo wannan, har aka bani wannan, kowa ya sani ba wanda ya taɓa bani naira ɗaya. Sama da shekara 20 da wani abu ina bin wannan tafiya ba don komai ba saboda na ga ingancinta, na ga abin da aka yi wa talaka, na ga taimakon da aka musu, na ga irin garaɓasa da suka samu. Shi yasa na makale a nan. Kuma koda da wasu opposition suka min tayi na in zo a bani kuɗi, na nuna ni ba irin wannan siyasar nake ba.
Zuwa yanzu, a matsayinka na mai bawa gwamnan Kano shawara ɓangaren ci gaban matasa da wasanni, na tabbatar da cewa daga lokacin da aka naɗa ka wannan mukami ba zai hana kana da wasu ƙudure-ƙudure na matasa na ci gaban su ba da ka shigo ofis da su. Za mu iya sannan waɗannan ƙudure-ƙuduren, kuma daga cikinsu zuwa ɗan wannan lokacin da ka samu a ofis, wace nasara ka samu?
To alhamdulillahi, wato backbone ɗin duk wani wato meeting da nake da ƙungiyoyi na matasa da kuma matasan su kansu, ko da a ƙungiyance ne ko da a ɗaiɗaiku, ko da yaushe ina so in mai da su wata turba ne ta daraja ta Arewa da kowa ya san Arewa da shi. Menene Shine integrity. Shine wato abin da integrity yake nufi, Wato sanin martaba da kima da daraja fiye da duk wani abu.
Sanin martaba. Kima.
Duk inda na zauna da matasa ina gaya muku, ku zama masu son ku bar legacy a rayuwa, ba masu son ku kwashe kuɗi ko ku gina gida kamar kaza ku yi kaza ba. Na ce martaba Arewa kowa ya sani. Arewa ne karab da Turawa suka zo suka samu Arewa a tsare. Arewa tana da abin da take bi, Arewa tana da masarautu, tana da structure, komai da komai. Haka zalika manyan Arewa da suka fara zuwa, haka suka, yawancin manyan haka suka mutu ba su tara komai ba, amma sun ajiye abubuwa da har gobe muna morarsa.
Gaskiya ne.
Sun ajiye abubuwa na tarbiyya, sun ajiye mana integrity, sun ajiye mana gaskiya da riƙon amana. Akwai, na sha gayawa irin matasa da nake abin da su, nace akwai wani bawan Allah, Hassan Usman Katsina. A zamaninsa shine gwamnan Arewa, ba gwamnan Kaduna ko gwamnan Yobe ko na Taraba, a'a, gwamnan Arewa gaba ɗayanta, 19 state, shine gwamnanta. Sirikinsa ya zo wajensa, irin ɗan ya zo ya ga irin gwamnan abin nan zai ɓangaren shi yana auren yarsa. Wallahi haka ya dinga buɗe durowa ya rufe, ya buɗe durowa ya rufe, ba shi da kuɗin mota da zai ba shi.
Kuma gwamnan Arewa gaba ki ɗaya.
Gwamnan Arewa gaba ɗaya. Ka nuna mutane, ina so in nuna musu ne yadda Arewa take da wannan darajar da martaba, da Arewa ba su san ma wani magana wai na wani kwashe kuɗi ko na wani ƙin talaka ko kana ji kana ganin ɗan uwanka yana wahala. Da 'yan Arewa kowa they are brothers keepers, kowa ƙoƙari yake kyautatawa na wane kyautata. Da fito da abinci fa ake a unguwa.
Yanzu honorable, duba da Lokacin nawa kalilan
Kowa ya fito ya ci abinci. Dan bari in dan abin nan, kowa ya fito ya abinci ba tare da nuna bambanci ko wariya ba. Amma yau kana ma da abincin, ca kake kinga sa wannan tana saboda kada wannan su ji kanshin abincin nan su zo. So mun riga mun bar wani abubuwa da ya kamata mu da mu koma kai. Ba ma sai ka ga wani lokacin ba ma lema, sai ga malamai ma ba za su fito wani lokacin su faɗi gaskiya ba, a ra'ayi za su faɗa na ɓangaren siyasar da suke so.
Akwai abubuwan da suke ciwo mutane tuwo a ƙwarya, musamman idan muka duba da matasa. Za ka ga harkar daba, shaye-shaye ya yi tsamari a jihar Kano, kuma kai ne mai ba gwamnan Kano shawara dangane da ci gaban waɗannan matasan. Wani shiri kuke da shi domin magance irin wannan matsaloli na shaye-shaye da harkar daba?
To alhamdulillahi, duk dai wanda yake Kano zai ga cewa cikin 'yan kwanan nan an ɗan sami wato wannan harkar ta daba ta ɗan yi shiru.
Daidaito?
Ba zan ce an daina gaba ɗaya ba, amma kowa dai da yake Kano zai san ta ɗan yi shiru. Abubuwan kuma da muka yi shine ko da yaushe muna ƙoƙari mu ga wa'annan matasa, muna kiransu, muna nuna musu soyayya, muna jan su jiki, muna nuna musu wani irin sana'a suke so su yi, me ma ya kai su wannan. Sannan kuma lokacin da aka, ina jin kafin ma a rantsar da ni officially, ina hawa wannan mukamin, sai da ne meeting da shugaban NDLEA, sai da ne meeting da shugaban wasu ɓangare na human right abin nan. Akwai wasu kungiyoyi Lespada, su ma mun zauna da su, duk mun yi meeting da su. Ba don komai ba, saboda me? Saboda wani lokacin shaye-shaye yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake da tasiri akan waɗannan matasa. Sannan kuma wani lokacin rashin jan su jiki, ka nuna musu soyayya, ka nuna musu ma cewa gwamnati ta damu da su, gwamnati ta san da su, kuma tana so rayuwarsu ya inganta. Da yawa da muka kirawo za ka ga sun zo. Wallahi wallahi, yawanci wanda muka kirawo yau su suke ƙoƙari suke ganin cewa wannan abin bai faru ba, because su suka san inda suke, kuma sun ba mu gudunmuwa, ba mu haɗin kai ɗari bisa ɗari.
Honorable, lokacin namu baya jira. Lokacin ya riga ya yi mun, sai dai haƙuri a gafarce ni. Na san akwai abubuwan faɗa da yawa, kuma lokacin kalilan ne, baya jiran kowa.
Ƙwarai ka.
Babu da abin da za mu ce, sai dai in mun samu wani lokaci za mu iya ƙara dawa da kai domin a ƙara fashin baki dangane a harkokin matasan nan, saboda matsala ce wacce gaskiya tana damun al'umma, musamman a jihar Kano. A madadin 'yan tawaga da suka yi rakiya, muna godiya da ka zo wannan shirin na Dandalin Taurari. Sai a sallama da masu kallon mu.
To jama'a, salamu alaikum. Na gode, Allah saka da alheri, sai wani lokacin Allah ya sake kawo mu.
To madalla, a madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, kuka kalle shirin gaɗaɗas, Tiwa Shaba sunana nake gabatarwa a kullum. Eshi Lawan take shiryawa, Mr. KD ke bada umarni. Sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya.
Masu kallo, barkamu da shigowa dandalin nishadi. Na san kun daɗe kuna jiran wannan dandali inda muke shigo muku da mawaƙan zamani domin jin sautukan zamani. To ga mu mun zo gurin, da fatan za ku kasance tare da mu. A yau mun karɓi bakuncin Abubakar Ibrahim Abubakar da shine yau shine mawaƙin da zai gwangwaje mu. Ku kasance tare da mu don jin yadda aka yi fara waƙa, wasu irin waƙoƙi yake yi, wasu nasarori ya samu a waƙa kafin daga baya ya gwangwaje mu da waƙoƙinsa. Barkamu da shigowa, Malam Abubakar. Ka shigo lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ina da tambaya guda ɗaya kafin mu shiga gadan-gadan kan wannan zancen.
To.
An ce masu waƙoƙin soyayya mayaudara ne.
To, Allah ya sa zan iya.
Da gaske ne?
To fa, a'a, wannan magana ba haka take ba.
Anya.
A ita yaudara tana samo asali ne ga 'ya'ya mata. In kika ji an ce an yi yaudara, to mace ita ce mai yaudariya, kuma ita take jawowa ma a yi yaudara.
Aha ba, maza sun fi yaudara. Ba na so dai mu zo mu shiga wannan jadawalin mai ta muhawara da kai.
To ai
Ka san me yasa na maka wannan tambayar?
Sai kin faɗa.
Saboda ina so na san wasu irin waƙoƙi kake yi, kuma yanzu na tantance waƙoƙin nanaye kake yi.
Zan dawo da ke baya. Waƙar nanaye nake yi.
To.
Amma fa akan yaudaran nan ba fa zan bari in bari ki zille a haka ba. Shi namiji yana da damar da zai auri huɗu. Ita kuma mace ɗaya ce, amma sai ki tadda mace ɗaya tana da tarin samari sun kai 100.
Da wannan kuke fakewa.
Kuma duka duk wanda ya zo za ta karanta masa san shi take.
Ai ita mace allura ce a cikin ruwa.
Kin ji ai inda kuke yaudaran maza.
Malam Abubakar.
Ki tsaya a ɗaya mana a matsayin ki na mace.
Tsaya ka ji. Malam Abubakar. Yanzu ya aka yi ka fara waƙa? Yaushe ka fara waƙa?
Eh to, waƙa na daɗe a cikinta. Don kusan kin san abun aka ce mutum yana da ra'ayi. To kuma ra'ayi kusan shi yake gina komai a cikin al'amura na rayuwa.
Sosai.
To gaskiya waƙa na daɗe a cikinta, na kuma tsinci kaina a ciki, wanda ni ba zan ma iya rayuwa ba waƙa ba gaskiya.
Na'am. A'a. To ita waƙar ita ta zaɓe ka ko kai ka zaɓe ta? Kai ka ji kana ra'ayi kana son kai waƙa?
To ni na zaɓe ta saboda tana cire damuwa. Tana cire damuwa, za ki ji duk wani tunani yana fita daga ranka ma gaskiya cikin sauƙi.
Daga rai. To yanzu lokacin da kake rubuta waƙa, ban san ko rubuta kake yi ba ko kai ma irin artist ɗin nan ne da kawai shiga studio kuke yi duk abin da ya zo kai a faɗa, ko kuma kana zama ne ka rubuta. In kuma kana rubutawar ma, a wani irin yanayi kake rubuta waƙa?
Eh to.
Kana samun guri ne da yake shiru ko kuma sai irin baiti ya faɗo maka one or two ka yi jotting down, ko yaya kake yi?
A'a, ni yawanci waƙa takan zo mun ne gaskiya in wani abu ya faru ko kuma na sha wahala a wani abu. To a lokacin maimakon in kawo wahalan nan a rai ta tsaya mun a raina, sai karin waƙa ya zo mun kawai in ji yauwa a dalilin wannan abun da ya faru a wannan lokacin ba.
Sai kawai sai ka mai da shi kan waƙa. Waƙarka ta farko, ya aka yi aka fara ta? Ita ma dalilin ne?
Eh to, gaskiya dalili ne.
Menene dalilin?
Ni waƙa ta ta farko ma ƴar ƙura ce.
Allah.
Ƴar ƙura aka shirya za a yi.
Eh.
Kusan wani ne ya ga ina da ra'ayin waƙa.
Na'am.
So ina zaune sai ya kira ni ya ce mun da Allah in zo, yana son ganina a waje kaza. Na ce ni kuma ya ce, na ce to me yasa sai a waje kaza za mu haɗu? Sai ya ce mun idan Allah in zo ba daɗewa za mu yi ba, yanzu za mu dawo. So na tashi na tafi, ina zuwa dama studio. To ashe kiɗa aka masa, shi kuma ya kasa hawa kiɗan.
Ayya.
Da ya kasa hawa kiɗan sai ana ta tattauna a kai, sai ya shirya bari ya ƙure ni. Ni a tunanina gaskiya an shirya ne a mun wulaƙanci a lokacin.
Eh.
To ina zuwa kuma sai aka sa waƙa, kiɗa, sai ya ce mun ai wannan kiɗan ya bani yake son in ɗaura waƙa a kai.
Ka yi mashi waƙa.
Na ce to, aka ce to mutane da mutane haka a studio a zazzaune. Na ce to bari in jarraba. To wani ikon Allah kuma ina shiga ina ɗaura, sai kuma sai gaba ɗaya sai aka fara dariya. To ana masa dariya sai ya tashi ya bar wajen. To kin ji dalilin da ya sa ni waƙa.
Ayya, to kaga kai baka zama abin dariya ba sai shi ya zama abin dariya a wannan lokacin.
Yauwa, to kin ji waƙa ta farko da kika tambaya kenan, farkon shiga na studio da rera waƙa.
Eh. A lallai to mun yarda da iya waƙan nan taka. A masana'antar ku ta mawaƙa da kuke waƙa, akwai mawaƙa masu tasowa da yawa, be it nanaye ɗin, be it R&B, amma kuma wata matsala guda ɗaya da ta zama muku ruwan dare, za ka ga ita dama waƙa sai da kuɗi. To za ka ga mawaƙan akwai talent ɗin, amma kuma ba a samun sponsorship haka da sauransu, da waɗanda za su ɗora mutum akan hanya, da waɗanda za su ɗau nauyin mutum har ka ga waƙar ta kai ga gaci. Sai ka ga along the way mutum na talent ɗin dole sai ya haƙura.
Haka ne. Sai ya haƙura, haka.
Me kake gani yana jawo wannan matsala, kuma ma ya za a magance ta?
To gaskiya matsalolin suna da tarin yawa. Kin ga kamar ni ma a matsayina na matashin mawaƙi, akwai abubuwan da nake da buƙata inda manyan za su riƙo hannunmu, to fa za mu iya kaiwa inda ya kamata a ce an kai ɗin. To amma gaskiya wani lokaci rashin access da manyan su kansu shine ma babban matsala. Za ki tarar matashin mawaƙi ya iya da abin da ya kamata a ce ya kai inda ya kamata. To amma gaskiya manyan, to ban dai san
To ko suna ganin su ma babu wanda ya riko su?
Eh, to kusan a haka masana'antar ta taso ana wa tunanin, duk da kin san ubangida dai a koma me yana da tasiri wajen taka rawar gina na ƙasa.
Koma mene.
To gaskiya masana'antar ce nake tunanin ta taso asalinta a haka kawai, kowa ta kanshi yake.
Kowa ta kanshi yake, wanda ya tsira shi kenan.
Yawwa, in jifa ya wuce kanka to Kowa, ni dai na sha.
Ya faɗa kan kowa. Gaskiya to kaga kuwa ƙwarai da gaske akwai damuwa kenan, akwai matsala.
Ta gaske Ma kuwa.
Amma kana wata sana'ar bayan waƙa?
Kwarai da gaske.
Wace irin sana'a?
Na farko ni tela ne, ƙwararren tela ma. Don ba irin ɗinkin da ba na. Yanzu ma kafin in zo nan, kowanne.
Na mata ko na maza? Har na mata kana yi?
Duka. Yanzu ma kafin in zo nan daga kan ɗinkin na tashi.
A a a a.
To kin ga
Allah ya sa dai ba ɗinkin amarya ka bari hang on ba ka taho nan.
Yanzu ma hankali na na kan ayyukan mutane. Allah Allah nake in gama.
To gaskiya masu neman shi, masu neman Abubakar, ga kayan ku a hannun shi, gashi nan a hannuna, zan riƙe muku shi har sai kun zo su zo su karɓi kayan su.
A'a, Allah ki haƙuri, kake haɗa ni rigima da kwastomomi.
Amma dai yanzu kafin su zo kama kan, bari mu je hutu, da zarar mun dawo kuma sai ka gwangwaje mana da guzurin waƙoƙin da ka yi mana. Masu kallo, a daidai wannan gaba za mu je hutun takaitaccen lokaci, a ɗan dakace mu, da zarar mun dawo mawaƙin namu zai ya shirya tsaf domin ya gwangwaje mu da waƙoƙin da yake tafa da su. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Na san kuna ta tsimayin waƙoƙin da za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. To Abubakar dai ya shirya tsaf, kuma na san kuma a shirye kuke don jin wayannan waƙoƙi. Da wacce za mu fara?
Za mu fara da Hannun Fashin Ƙarshe.
Hannun fashin. Sai na ce maza sun fi yaudara, to shikenan dai.
Ai santa nake hannun fashin ƙarshe na.
Ba na Ban yadda ba, amma dai babu komai. Bismillah, filin naka ne.
To.
Bayin kaina ne ba, silar so ne, zan soki mun tarba. Tukwici ne, ba sai na furta ba, ni masoyi ne, zan so ki aminta da ni, kice in bayyana sirrina. Har numfashin ƙarshe, kisan ina son ki, ko da ba na raye, kin shiga tarihina. Na hau ban sako ba, tallafin ki nake da buƙata. Magana baki amsa ba, balle zuciya ta ta huta. Baki sau mini dama ba, shin taya zan yi miki bita? Sasarin sokin ka saka mini, zan jure a muradina. Zan jure. Ke kyakkyawa ce, dole ina ce kin ji dalilina. Kalar ki daban ce, mai nutsuwa ce da sanki a harshe na. Idan na dace kin ka amince, na cika burina. Zuciya za ta yi fari kuma zai zama gaske mafarki na. Har numfashin ƙarshe, kisan ina son ki, ko da ba na raye, kin shiga tarihina. Tausaya mini 'yan mata, na kamu da so santsa. Kullum kamar kullum nazarin ki yakan hana in rintsa. Ko da baki yarje ba, tarihi na Bautar da nake yi wa suna san wata ran zai mini rana. Har numfashin ƙarshe san ina son ki, ko da ba na raye, kin shiga tarihi na.
Ta ma za a yi ba za ta amince ba? An gama zuba mata wa'annan kalamai. Dan Allah, ta ya za a yi ba za ta amince ba? Ko wace ce, ai dole za ta amince. Ni dai ina nan akan bakana na zancen yaudara, amma ba na so dai mu ja.
To ai ta san a kanta nake, kuma dan ita na yi waƙa.
Kuma har yanzu ba a sauka akan ta ba.
A har yanzu ita ɗin ce dai a raina.
To Allah ya sa har abada, har numfashin ƙarshen da aka ce.
Numfashin ƙarshen, insha Allah.
Yawwa, in ba haka ba za mu ajiye wannan waƙar in case duk abin da ya faru za ta zo ta ajiye shi as evidence.
To a ita ma shaida ce, har numfashin ƙarshen dama tana raina.
Shine. To wace waƙa ce ta gaba?
To akwai Waiwaye Adon Tafiya.
Ina malamar tamu wacce za ta taya mu da waƙar Waiwaye Adon Tafiya? Sai ta shigo idan tana kusa. Barkanki da shigowa.
Barka dai.
Ya sunan malamar?
Suhaima.
Salma. Kina lafiya?
Suhaima.
Suhaima. Suna mai daɗi. Hadi, a bata mic. To kafin ka ɗora mana da wannan waƙar taka ta ƙarshe, bari na yi sallama da masu kallo, in ya so sai ƙarfe mana shirin da waƙar taka. To masu kallo, da fatan dai kun ji daɗin dukkanin shirye-shiryen da suka zo muku a daidai wannan lokaci a teburin namu na Gari Ya Waye, kama daga su abokan aikin nawa da suka taya ni gabatar da shirin, bakin da muka karɓa, abokan aiki na bayan fage, da ita kanta shugaban shirin, muke cewa a yi sallar Juma'a lafiya, a huta lafiya. Kada kuma a manta da manhajar mu ta Arewa 24 on Demand, za ku iya kallon dukkanin shirye-shiryen Arewa 24 a cikin wannan manhaja. Sa'annan kuma albishirinku, a wannan lokaci za ku iya kawo hajar ku domin tallatawa a tashar Arewa 24. Me kake da shi, me kike da shi da kike sha'awar Arewa 24 ta taya ki tallatawa, za ki iya kawowa domin yin partnership da mu, ki tallata hajarki ko kuma ka tallata hajarka. Masu kallo, a yi sallar Juma'a lafiya, sannan kuma a huta lafiya. Mawaƙi, mu je zuwa?
To,
To bismillah.
Gashi yanzu ba na nan, waiwaye a dan tafiya, gashi yanzu na juyo.
Na daɗe ina ta jira, gashi yanzu ka dawo.
Hankali da tunani ne ke isar da duk sako. Kin ga rashin ki a dama na za ya sa na zama wani fanko. Rayuwa da ke na shirya, zuciya tana miko. Raina gare ki fansa ne, mayaƙin ki zan yaka.
Na riga da na auna, ka ishe ni komai ne. Kyan shiga da kyan siffa na saka ka mizani. Ga halin ka mai kyawu, tarbiya da addini. Rayuwa da kai na shirya in kure shi daɗina.
Dangin madaka sun shaida ke ce cikon muradina. Martabar ki zan kare, karki min ban kwana. Yau gidan ku zan tura don tabbatar da bai kona. Samun kikin gana dace, kin zama uwa ga 'ya'yana. Kin zama uwa ga 'ya'yana.
Shi farin cikin duniya kai da can masoyi, wanda za ya mai Ya zama sanyi, kai gare na alkhairi ne, kan ka bani